الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 28 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 10, shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Sannan mun shiga cikin falalar Salman, inda muka yi hadisi ɗaya nake ji, za mu tashi hadisi Salman ibn al-Islami, ko ka ce Salman al-Khairi, saboda yana da alkhairi mai yawa mala. Asluhu, asalin sa, min Rama Hurmaza, dan wani ƙauye ne, dan garin Rama Hurmaza a cikin Iraki, dan ƙasar Iraki ne. Ba ga dan ce al-Farisi ba, mutumin Farisa ne. Farisa ai shine Iran, ko ka ce Iraki gaba ɗaya a da. Qala al-Imam Ahmad, bari mu ji wata falalar tasa. Imam Ahmad rahimahullahu ya ce: حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن ابن إسحاق حدثني عاصم بن عمر بن قتادة الأنصاري عن محمود بن لبيد عن عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس ne ya rawaito mana karatun daga Abdullahi dan Abbas. Kala ya ce: haddasani Salman al-Farisi. Kaji ba, Salman al-Farisi ne ya ban labari, hadisahu, labarinsa na rayuwarsa gaba ɗaya har ya zo yin musulunta, min fihi, daga bakinsa, ba wani ya bawa ba, wani ya ban, min fihi, daga bakinsa. Ƙala, ga labarin, Salmani ya ce: kuntu rajulan farisiyan, ni mutum ne ɗan Farisa, min ahali Asbahana, ɗan garin Asbahana ne. Asbahana a yanzu haka ita ce tana nan, ita suke ce mata Tehran, capital ce. Ni dai a sani na a da capital ɗin Iran ce Asbahan. Ta yaye manya-manyan malamai malam, sun je sun musulunta, an yaye manya-manyan mutane. Na gaya muku mai littafin Al'agani, zaka ji an ce Al'asbahani, na mance sunansa. An gane ko? Wancan satin na jin na baku labarin cewa littafin nan ku kiyaye shi, ku kiyaye littafin, don ka tafi kana marari, zaka je ka koyi Larabci, ka koyi Arabiya. Duk da cewa mafi yawan wanda suka koyi Arabiya ba su da addini, ba yare suka karanta yi kawai, kamar wanda ya je karanta English literature ne, bata bata suke yi, batattu ne ai. Da Allah ana ganewa, da wanda ya je karanta literature, English literature, da wanda ya je karanta adab Larabci, in mai je ya koyi addini ba, zindiki ne. Allah, da gaske nake ma wallahi. Dan ya koyi, sun suna nan sun je sun koyi Larabci, sun yi komai, amma an ka zo ka turke shi bai iya alwala ba. In ya iya Larabcin, to sai tafi je koyi addini. An gane? To zai fi wanda bai iya Larabci ba ya tafi koyan addinin, saboda shi yana da sinadari na iya Larabcin, nan da nan zai fi fahimta. Dan Allah ana ganewa? An gane? Shekara ta ainihin wato 2000, ina jin daidai yau shekara nawa? 24. Sannan na gama digiri na Arabiya a 2000 daidai, na gama digiri na Arabiya. Na fata an gane. Kuma a wannan shekara Allah ya fahimtar da ni addini. A wannan shekara, yau shekara ta 24 da fahimtar addini. Allah, da gaske nake ma wallahi, wallahi da fahimtar addini. Allah, gaskiya nake ga ma wallahi. Wancan shekarun da aka yi baya can gaba ɗaya ana ta bankaura ne, Allah, ta bid'a ne, ana ta buge-buge mala. Amma cikin ikon Allah, kamar da za mu ji bawan Allah ne yadda yake ba mu labari, kana neman addini, kana neman alherin Allah, sai Allah ya fahimtar da kai, sai ka gane. Bar ku ji labarin samala. Wannan ba ainihin mai littafin a gani shine da ya ɗauko labarin, mutumin Asbahana ne. Ka gane? Wannan littafi na san jin wajen sifili tsakanin 5 ko sifili wajen 7, an gane, ko sifili wajen 9 ma kai. Littafi ne cike da zaka ga kamar zai koya ma Larabci, tunda littafi ne na labari da yake baka tun daga jahiliyyar Larabawa, ana ganewa, akan haka ta dawo Islamiyya, a'a, Banu Umayya, Banu Abbasi, an kiyaye da kyau ko? Duk da isnadi zai ringa kawo ma. An gane? Isnadin mafi yawa duk makaryata ne.
Haka zai kero ma yadda dai ka ji an ce haddasana Yaqubu ɗin nan, haddasana abi, haka shi ma zai rinka ce ma raka kamar gaske. Batunci ne ga sabbi sosai littafin, sosai kuwa wallahi. Dan tun a littafin wannan na karanta wani littafi da ake ce mar Kutubun Hazzara Min Hal Ulama'u, an gane nawa na yi ne mashahur, an gane ko Abu Ubaida, mashahur Abu Ubaida nake jin ko Abu Ubaida mashahur, ɗalibin Albani ne, ya yi littafin ɗirka ɗirka, za su kai ya fi girman wannan, za su yi girman wannan nake ji, 02 ɗirka ɗirka, 10,000 ne sai su, kowane ɗaya 5,000. Littafin ya yi shi ne akan kutubun hazzara min hal ulama'u, littattafan da malamai masana ilimi suka tsawatar da musulmai kasa karanta littafin. Ya kawo littattafai sun kai 200 zuwa 300, tun daga littattafan aƙida, ya ce kutubul aqida, kutubul tafsiri, kutubul fiqh, kutubul tarih, kowanne haka ya rinka bin su babi babi, yana yi yana kawo ma littafin. Kaga littafi kaza wanda ya shi zindiki ne, kar ku karanta, ko kuma irin zindikancin da yake ciki, irin batincin da yake ciki na addini. Littafin yana da kyan gaske, an gane. To tun a nan ya kawo da ya zo kan irin wannan littafai na adab, littafan adab, a nan ya fara bayani akan al'agani. Mu kiyaye littafin agani, littafin yana da kyau na gaya maka. Duk littafin da bai cancanta a karanta shi ba zai kawo a ciki, ya ce saboda malam wane ya ce ga littafin ga illar da take ciki, kuma ya kama illolin, ba kai ba sai ya sha a shafi na kaza da kaza, ya ma ɗan tsokaci da Allah ana ganewa, ya faɗi laifi ga irin illar da take ciki, ba ma guje ne da Allah ana ganewa. To tun a nan sannan sai kuma na karanta wani littafi sunansa a Ar-Radd a Saiful Yamani fi Radd alal Asbahani, sunan littafin kenan, As-Saiful Yamani fi Radd alal Asbahani sahibul Agani. Shi ma haka ya rinka tsakure, littafi ne ɗan ƙato, shi ma haka ya rinka tsakure irin maganganun da ya na cin mutuncin sabbai da ɓatancin sabbai, ya faɗa sannan ya wanke shi, ya ce ƙarya yake, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Da Allah ana ganewa. Wannan gari Asbahana, Asbahana a yanzu haka akwai Yahudawa 30,000 a garin. Kuma wannan ba Yahudawan da suke cikin garin sun fi ka kima kai da kake ƙaunar sabon annabi. Dan kana garin Asbahana yanzu, an gane, aka tabbatar mai ƙaunar annabi ne da sahabin annabi ya sun yanka ka. To da gari ne na yan shi a gangariya, an gane, na ce ma ita ce capital ɗin ainihin Iran a yanzu, an gane ko. Wannan Yahudawan da suke ga wannan garin sun fi ka kai da kake ƙaunar sabon annabi kima. Wannan kuma Yahudawa suna nan za su kai 70,000, yanzu 30,000 ne a analysis ɗin da aka yi a yanzu haka. Wani malami da ya littafi mai suna Hikimatu Mina Tarihi, ko mun karanta shi, na taɓa koyar da shi a Madatai, ina jin a nan sharaɗa ma mun yi, na wani mutum ana ce mar ainihin Usman al-Khamis, ko Usman al-Khamis, shi yi wannan analysis ya faɗa, ya ce mun bi diddigi mun gano. Saboda me? Saboda annabi ya ce kafin Dujal ya bayyana sai ainihin Bayahudi 70,000 sun yi kamfin a wajen, don Dujal yana fitowa daga me, daga Afghanistan zai shiga garin. Dama iyaka ce kamar munan da Nijar, ba iyaka ba ce? Kana shiga Katsina ba ka je Nijar ba? Kana zuwa Daura ba ka je Nijar ba? Eh, to ga Asbahana nan, nan kuma ga Afghanistan. Dujal yana nan a cikin tsaunukan nan na Afghanistan, yana fitowa zai shiga Asbahana. Haka annabi faɗa, hadisin yana nan a cikin ainihin Buhari nake ji ko Muslim, a cikin Muslim. Yana shiga Afghanistan, waɗannan Yahudawa 70,000 su za su tare shi, an gane. To da su ne za su yi kwamba, za a yawata duniya. Ina jin har Najeriya zai zo ya sauka a Abuja, wataƙila daga can ya tsaya ya can. A to ba manyan gari za shi ba, ga gane manya-manyan kumusgawan manya-manyan mala'u, ai wajen mala'u za shi. To wannan labari ya tabbata, kalalibi tarihin Dujal na Albani da yi, sunan littafin Qissatu Masihid Dujal, wani ɗan ƙarami ne, shi ma mun yi shi a nan Sharaɗa fa, nan masallacin nan namu malam da safe, an gane. Duk labarin Dujal sai da Albani ya tattare mana hadisan a littattafai da dama, ya shiga ya rinka tsakure, ya haɗa mana kissar Dujal cikakkiya malam. Sunan littafin Qissatu Masihid Dajjal, ɗan ƙarami ne, bayi da girma, don haka shi ma na koyar da shi. Saboda me? Saboda annabi ya ce duk inda ake ba da labarin Dujal to ba zai bayyana ba, lokacin sa bai ba. Ni kuma bana so ya bayyana yanzu, sai nake ta ba da labarin sa, ko ba in dai ana ba da labarin sa sai an daina ba da labarin sa ko akan mambari.
A kan mambari za a ringa ba da labarin dujal, ku kiyayi dujal. Dan annabi ne ya ce ku kiyayi dujal. Ya ce duk annabin da ya zo sai ya yi gargaɗi ga al'ummarsa, ku kiyayi dujal. Ni ma na yi. To an ce a rinka sanar da al'umma ku kiyayi dujal. Ba a yi wata fitina ba daga halittar duniya har ƙarshen duniya irin dujal. Haka annabi ya ce. Ya fi Fir'auna fitina, ya fi Fir'auna wallahi. Ana ganewa? To sai sa shi ma sai na ce bari mu yi shi. Muka yi shi a nan Sharaɗa, a Maɗatai ma muka yi shi. Ina fatan an gane. To ka nemi littafin, yana da kyau. Duk zai baka labarin dujal. Shi ne labarin nan da nake baka. A Afghanistan yana nan a zaune, in ya tashi zai shiga Asbahana, mala'iku wannan Yahudawa 70,000. Daman su ba yanka maguri zauna ba ne? To ai dole su tafi can, Allah ne zai raraka su ya kora su. Yanzu an ce akwai 30,000 a wajen. To dan Asbahana ne, ya ce min ahali Asbahana. Shi Salmana asalinsa dan Asbahana ne. Min ahali qaryatin, kuma dan wani ƙauye ne a cikin garin ma, ko alƙarya a garin. Yuqalu laha Jayyu, sunan ƙauyen nasu Jayyu, ko sunan alƙaryar a cikin Asbahana din. Kamar yanzu mu nan Kano ba muna local government nawa? 44 ko? To dan local government ne mai suna Jayyu. Wa kana abi, in ji Salman ya ce babana dihiqana qaryatihi, shine hakimin garin, shine hakimin alƙaryar. Dihiqana hakimi, an gane da kyau ko? Shine hakimin wannan alƙaryar tasu. Kaga dan masu kuɗi ne, dan babban mutum ne. Ana gane karatun? Wa kuntu ahabba khalqillahi ilaihi, ni Salmanu ni ne wanda babana ya fi ƙauna duk duniya. Ahabba khalqillahi ilaihi, duk halittar Allah gaba ɗaya ba wanda ya fi ƙauna irina, babana yana ƙaunata. Falam yazal bihi hubbuhu, saboda tsananin san da babana iyaya, saboda tsananin san da babana yake min, hatta habasani fi baitihi, sai ya daure ni a gidansa ma bana fita. Ai mulaziman nari, ya ce ni zan lazamci wuta, saboda wuta suke bautawa. Mutanen Iraki, mutanen Farisa, ai Jews ne, majusawa ne, an gane, dukkan su malam bautar wuta suke yi. Kama tuhubasu lijariya, kamar da ake tsare yarinya budurwa. Ka san duk mai hankali ka daina sakewa kana barin yakka mace ta rinka fita kawai barkatai, ballantana yanzu a zamanin yanzu kawai ta rinka fita ba a sa mata takunkumi sosai. Kamar yadda ake tsare yarinya haka duk mutanen da suke malam, ba a barin mata suna yawan fita barkatai. Yanzu an bar ta wuni guda baka san inda ta yi ba. Ta shiga kasuwar Kurmi, ta shiga kasuwar Kantin Kwari, ta tafi Sabon Gari, ta zagayawa, an gama malam. Allah ya tsare. Yadda ka san ake tsare yarinya, ai ta ce a hakwa ya tsare, haka babana ya tsare ni a cikin gida. Waje ta hajjatu fil majusiyya, na zage dan zai wajen bauta, bautar addinin majusanci. Hatta kuntu fadanan na qadanan nari allazi yuqiduha, sai na zama oga kwata kwata, an gane, na masu kula da wuta, ni nake kunna ta dare da rana. La ya taruku ha ta habu, shi an ce kadanan nari, mai kula da hura wuta, an gane, sai a shekarar wutar nan bata taba mutuwa ba. To da yana wajen inda ita ake bauta, to ba so ta mutu, za a kawo sinadarai, itatuwa ne, kananzir ne, menene, da talafa za a afka mata, da talafa za a afka mata. Ai an ta mutu, ai gani yake kamar Allah ya mutu, kamar babu Allah, haka ake babu ci sa. Ka gane? Kala ya ce wa kanat li abi dai'atun azimatun, babana yana da wata katuwar gona. In an ce dai'a gona, azimatun katuwa. Kala ya ce fashugila fi bunyanin lahu yawman, wata rana sai babana ya shagala kuma da gina wani wuri. Kasan ana gini kuma ba a haɗa gini da zuwa kuma gona, dole ka tsaya in kana son gini kuma yayi, dole ya ka tsaya wajen ginin ka, ita kuma gonar sai ta lalace yayi. Faqala li, sai ya ce da ni, ya bunayya, ya kai ɗana, inni qad shughiltu fi bunyanin hadha al-yawma an dai'ati. Yace yau ko dan wannan kwanakin na shagala da wannan gini nawa, ban je na duba gonata ba. Fa zahabba, tafi gonata, fattaliha, ka je ka gano min ya take ciki, sai ta lalace ai. Wa amarani fiha bi ba'd ma yuridu, ya umarce ni da wani abu da yake so da Umar a gonar, ya ce in tafi. Fa harajtu, sai na fita, uridu tayatahu, ina mai niyyar zuwa gonarsa. Fa marartu bi kanisatin, sai na shige da coci, min kana'isan nasara, daga cocin nasara. Kaji Allah ya kama shari'a.
Yace yana hige da wani masallaci, coci kenan, coci ne da ka sani irin wannan coci daga cocin Nasara. Fasami'ta aswatahum fiha, sai na ji sautin su na ibada da suke yi a cikin wannan cocin. Wahum yusalluna, suna sallah. Kasan Annabi Isa ma ya bashi sallah, ba lalata sallah suka yi ba. Yanzu ga ana kiɗa, ai kiɗa zaka ji ana yi ko ana fito ana tafi, shine sallar ta sai yanzu. Amma sallah irin tamu da muke yi, su ma an sallar, su ma an wajabta musu su karanta Attaura da Linjila. An gane? Su rinka inda muke karanta Alƙur'ani muna sallah, haka suke karantawa. Yace sai na shige na ji suna yin sallah. Wa samita aswatahum, na ji sautin su. Wa dakhaltu, haka ne, wa kuntu la adari ma amrun nasi, ni ban san gari me yake faruwa ba, al'amarin mutane ban sani ba. Li habasa abi iya ya fi baiti, babana ya tsare na gida, duk abin da yake wakana a gari ba, tun da ya taso yana yaro bai daina yawo ba. Don haka duk gari ban san me ake wakana ba, ban san me yake wakana ba, saboda tsarewar da babana ya yi min a cikin gida. Falan ma marartu bihim, lokacin da na shige da su, wa sami'tu aswatahum, na ji sautin nan nasu, dakhaltu alaihim, kawai ne ga wannan coci ta su, anzur ma ya suna una, dan ga me suke yi ne wai. Kala ya ce falan ma ra'aituhum, lokacin da na gansu, a ajabani salatuhum, sai sallarsa ta burge ni, dan ta hubotar wuta kullum kai ta maka mata kurin ainihin makamashi, ko ba ka ba ne ko? Eh, kana ta mata sujjada. Sai ga shi wannan sallar ta fi burge shi. Wa ragibtu fi amrihim, sai ne kwaɗayin lamarinsu. Wa qultu, sai na ce, hadha wallahi khairun min ad-din allazi nahnu alayhi, wannan addinin wallahi ya fi addinin da muke ciki. Bayan wannan addini saukake ne daga Allah, ko Allah da ta yi za ga da kai kamanni na Allah a ciki, akwai ɗan tsari na Allah a ciki, saɓanin nasu da su suka ƙirƙira ba addini ne na Allah ba, ba kaya addini. Shi Kiristanci ai ba kaya shaura ne na addinin Allah, duk da Allah lalata shi akwai wani abu da za a ga sun ɗan soko sai ga ya kama da addinin mu, ko ba haka ba ne? Har yau, har yau, har yau, har gobe haka ne. Yace sai na ce kai, wannan addinin ya fi addinin mu. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma taraktuhum, babban su ba, abin yana burge ni, hatta garibatin shamsa, har rana ta faɗi. Wa tarakta dai'ata bi, na bar gonar can ta babana, wala mata ban je ba. Ha, fa qultu lahum, sai na ce da waɗannan Kiristocin, aina asala hadha addini, ina ne asalin wannan addinin da kuke yi, me asalin sa? Qalu, ya suka ce bisham. Ba ci a Sham aka saukar da Annabi Isa ba? Yana haka ya fi Annabi Isa. Baitul Laham ne da kake ji ana cewa Baitul Laham yana nan a Falastini. Isa Falastini gari ne na kowa, gari ne na Kiristoci, gari ne na Yahudawa, gari ne na Musulmai. Isa ake ta rigima dan Allah kowa yana da tushe a wajen. Annabi Ibrahim a nan ya rayu, Annabi Isa a nan ya rayu, Annabi Musa a nan ya rayu, an gane, Annabi Nuhu, annabi duk a nan suka rayu mala. Gari ne na annabawa, gari ne mai daraja mala. An gane, daga Maka da Madina sai can. Can ne asalin addinin, a can aka karɓo shi. Ƙala ya ce sun marajati ila abi, sai na koma wajen babana. Wa gada ba sa fi dalabi, daman ya aika alalubo ni. Wa shagaltuhu an amalihi kullihi, an gane, nema na ya hana shi aikinsa a wannan wunin tun daga ban dawo ba. Shi kenan ya ba zama ya ce ai ta nema na, aikin da yake yi ya shagala ma, aikin da bai ba kenan. A je a lalubo. Ba tsananin so ba ne da yake ba da kulawa da shi, baya son ya bata ya bar addinin wai majusanci. Kala ya ce falan ma ji ituhu, lokacin da na je masa, kala sai ya ce ai bunayya, ya kai ɗana, aina kunta, ina kai? Alam akun ahittu ilaika ma ahittu, dan Allah bai mai alkawari da kai ba, ban gargade ka ba, ban ma wasiya ba? Kala ya ce kulta, ya nace ya abati, ya babana, ka san yaro baya ƙarya, an gane ko, in dai ba da man can an cusa mashi sharri ba. Marartu binasin, ya ce na shige wasu mutane ne, yusalluna, suna yin sallah, fi kanisatin, a kanisa, fi kanisatin lahum, a wani cocin su. Fa ajabani ma ra'aitu min dini, abin da na gani na addinin su sai ya burge ni. Fa wallahi ma ziltu indahum, wallahi ban gushe ban na wajen su, hatta gharibat shamsu, har rana ta faɗi. Ba ƙarya mala, mutumin da alheri a zuciyarsa ba ƙarya. Ƙala ya ce ai bunayya, ya kai ɗana, laisa fi zalika addini khairun, wannan addinin ba yi da alkhairi. Wa dinu abaika khairun minhu, addinin iyayenka ya fi wannan alkhairi. Ƙala ya ce qultu kalla wallahi, Take anan nace babana wallahi ba haka bane, innahu la khairun min dinina, wannan addinin ya fi addinin mu alkhairi, wallahi alheri ne malam. Qala, yace fa khafani, anan sai ya ji tsoro na, yi baban ya ji tsoro na, faja'ala fi rijlayya qaidan, ya zabga mun mari na tun da nufa kalla wallahi kai ba shayi. Malam, imani ya shiga zuciyarsa, ya fara shiga zuciyarsa. Wallahi wannan ya za ka haɗa mala, kaga mutum yana sallah a nutse, yana karatun alqur'ani, ka zo ka gwaggwafe ka faɗi ka rinka bauta wuta, garin hura ta ƙona ka. Da aka ce Abdullahi bin Dinarin wai ko da Amr bin Dinarin, ai asalin su ma majusawa ne, manyan manyan tabi'ai ne malam. Haddasana Abdullahi bin Dinarin, ba muna yi ba, haddasana Amr bin Dinarin ko su ma da majusawa ne. An gane da kyau ko? To sababin musulunta Abdullahi bin ya jawo dan uwansa din, an gane da kyau ko, cewa ikai malam ya je ya samu wansa, ya ce oh, shekara nawa kana bautar wuta ne? Sai yau shekara ta 40. Ya ce to amma na ganka soka hannu a ciki ƙona ka take. Sai dalla man mari. To sai ya samu dan uwan nasa ya ce to yanzu ni dai gani ne ya kamata a ce a yantawa ne wutan nan ta yantawa ne ba ta ƙona shi, da ya shekara 40 yana bauta mata, amma gani ne duk inda muka soka hannu ya ta ƙona mu. Ya ce kai ka zo mu tafi addinin da in muka daɗe muna bauta mara ba zai ƙona mu ba. Allah kenan, shi ne sababin musulunta shi da nazarin da yake kenan. Abu ka daɗe kana bauta mara amma har yanzu bai yanta ka ba, har yanzu bai yanta ka ba, a ci gaba da bautarsa. Wannan yaro abin da ya fahimta kenan, Salmanu malam, abin da ya dan gano kenan. Kullum ƙona ka take yi, kana rura ta, ga zabi kai baƙin girin a kusa da ita din, ga hayaki, amma kwanta a ringa bautar ta. Wancan addinin ya fi addinin mu. Sai ya zama ga mamari malam. Ana gane karatun da kyau? Sun mahabasa ni fi baitihi, bayan ya sa mamarin ya daure na ɗakin sa, ya ce inda zan fita. Kala ya ce wa ba su ilan nasara, sai na aika wa nasara kiristocin nan. Fa qultu lahum, nace da su, idza qadima alaikum rakabun min ash-shami, in an samu wasu fatake daga Sham in sun zo, tujjarun, an gane ko, yan kasuwa, minan nasara, su ma kiristoci yan wanku, fa akhbiruni bihim, ku bani labari, ku ban labarin zuwan su. Kala yace fa qadima alaihim rakabun, sai ko a'a fatake din suka zo minan shamin daga Sham, tujjarun yan kasuwa, minan nasara kuma kiristocin. Kala yace fa an gane eh, kala yace fa akhbaruni bihim, sai suka bar labari kuwa. Kala yace fa qultu lahum, sai na ce da su, idza qadaw hawaijahum, in sun gama biyan bukatunsu a nan garin, wa aradar rajata ila biladihim, suka yi niyyar komawa garinsu, fa azinuni bihim, ku sanar da ni tafiyar tasu, za su tafi gobe ko za su tafi jibi ko in an jima da in Allah yadda bayan la'asar za su daga. Ali ya ce falan ma aradin rajata, lokacin da suka yi niyyar komawa ila biladihim garinsu, akhbaruni bihim, sai suka bani labari. Fala qaitul hadida, sai na yanke wannan ainihin wato me wannan karfan namarin nan min rijilayya da kafata, sun ma kharajtu ma'ahum, na fita kawai na bisu, hatta qadimtum shama, har na tafi Sham. Ya gudu, ya tafi neman alheri, ya gudu, ya musulunta, ya tafi neman alheri malam. Falan ma qadimtu ha, ina zuwa Sham, qultu, sai na ce, man afdala ahli hadha ad-dini, to wannan addini naku a ciki waye yafi daraja? Wani mutum ne a cikin wannan addinin da yafi kowa kima da daraja? Qalu, sai suka ce, ala asuqufu, ala asuqufu, an gane, fil kanisa, fada fada fada, ba shine jami'i ne na ainihin wato asqifu, ala asuqufu, fada fada, su ne masu daraja, don duk a cikin kiristanci ba wanda ya fi fada daraja. To fada fada su suka fi daraja. Qala yace faji'tu, wa na je wannan fadan, fa qultu, nace, inni qad ragibtu fi hadha ad-dini, ina sha'awar wannan addinin, an gane, wa ahbabta an akuna ma'aka, ina son in yi addinin nan naka kuma in zauna tare da kai. Ahadumuka fi kanisatika, mutumin da ya saba da bautar wuta da lazamtar wuta, yace ina son ma hidima a kanisan nan taka kawai, ni ba na son je kai ina in zama na ni mai share sharen masallaci, mai wanke masallaci, Mai hidima a masallaci. Kai, mutumin da yake karo yana hidima ga wuta nan ko ga waje lafiyayye ma. Ce ni abin da nake na zaɓa kenan. Wa ata'allamu minka, in koyi karatu daga wajenka. Wa usalli ma'aka, ringa sallah tare da kai. Qala, ya ce fa da hur shigo to. Fa dakhaltu ma'ahu, na shiga addinin musulun kiristanci tare da shi. Qala, ya ce fa kana rajula sawin, mutumin banza ne, ba malamin arziki ba ne, shine rajula sawin. Yamuruhum, har yanzu haka suke yi in dai fada fada ne. Ne yanzu yana da coci, kullum sai kun ajiye mara. Kullum kuka je ran kirista ko ran Lahadi, ai sai an ajiye kuɗi. Za su kafa kowa mutsuka da fantama malam. Samu mota lafiyayyu lafiyayyu su mutsuka, ko duk Lahadi sai ka ajiye kuɗi wallahi. To kana ji, ya muruhum bi sadaka, sai ya ta umarta su da ba da sadaka, kawo sadaka. Wa yuraggibuhum fiha, a ja nassoshi, faɗakar da su, a kwaɗaitar da su falalar sadaka. Bai za jamu ilaihi minha ashiya'a, in suka kawo kuɗi da yawa suka tara, ikita nazahu li nafsihi, baya raba talakawa, sai ya ɓoye yayi kuɗi. Da ka faɗakar dan Allah, me kamata kai a matsayinka na shugaba? A raba talakawa. Haka annabi yake yi shi. In ya ce a ka zakka, ka taɓa jin annabi ya ci? Haka aka ce. Kuna ji na? Walam yutihil masakina, baya ba miskinai. Alhali ai kamata yi ya dan nemi nasa, amma zai dan ba shauran arabawa, sai ya tattare a ɓoye. Hatta jama'a salasa qilalin kai min zahabin wa wariqin, sai da ya tara tulu tulu, manya manyan tuluna, jami'i ne na ƙulla. Ƙilale, baka zan ce ka ƙilale hajara ba, kamar tulunan garin hajara a hadisin mu na me, na Isra'i. Ƙilalin jami'i ne na ƙulla, tuluna manya manya. Ashe a nan ya buɗe ƙasa, ya ramuka a ƙasa, yadda sun kawo ya je dan fare. In wannan tulu ya cika zinare ba da azurfa, sai ya buɗe wani tulun, sai da ya cika tulu bakwai da zinare da azurfa. Ƙala ya ce wa abagatuhu bugudan shadidan, sai na kyankyame shi, sai na ji ba na ƙaunarsa ki mazananci, lima ra'aytuhu yasna'u, saboda abin da yake aikatawa. Akwai tsarkin zuciya a wajen Salmanu, mutumin arziki ne. Ina ji gaba ɗaya ba na son sa. Yace sun mamata sai ya mutu. Fajtama'at ilaihi nasara, kiristoci suka haɗu, liyadfinuhu, dan ame, dan abun ne shi. Ina fata an gane. Fa qultu lahum, sai na ce da su, inna hadha kana rajula sau'in, wannan fada ɗin nan naku mutumin banza ne, ba mutumin arziki ba ne. Ya murukum bi sadaqa, yana umarta ku kawo sadaka, wa yuraggibukum fiha, ya zaburar da ku, ya fadakar da ku, ya gaya muku falalatta. Fa idza ji'tumuhu biha, idan kun tattara kun kawo, ikita na zahali nafsihi, sai ɓoye ta tasa ce. Walam yudil masakin minha shay'a, baya ba muskine kwandala. Ina laifin dan Allah ka raba biyu ma ko uku, ka ba da kashi biyu ka ci ɗayan. Balantana ba ana biyan sa ba. Na ga ma duk coci ya ka biya, ba irin masallatan mu ba ne mu yanzu. An gane kana da ana biya yanzu, ai da mu mutsaka ko da liman ya mutsaka ko ba su duk inda gaje coci ya kai rijista, ko yanzu ba rijista ake ba, ya kai rijista, ya ka zaɓo wacce kake so kai rijista, to za ka biya kuɗi, za a yanka ma abin da za ka ringa biya duk wata ko duk Lahadi. Haka suke, addinin ƙarya ne. Ƙalu, eh, suka ce wa ma ilmuka bi zalika, wa ya sanar da kai mutumin banza ne, kuma wa ya sanar da kai haka yake yi? Ƙala ya ce qultu, ya nace ana adullukum ala kanzihi, ni zan nuna muku inda yake ɓoye kuɗin. Ƙalu, suka ce fadullana alaihi, nuna mana. Ƙala ya ce fa araituhum mawdi'ahu, na nuna musu inda ya ɓoye kuɗin. Ƙala ya ce fastakhraju minhu sab'a qilalin, yadda na gaya musu tulu bakwai aka fitar, mamalu'atin zahaban wa wariqa, cike zinare fa mai kyalkyalin nan da azurfa masu kyalkyalin nan, kuɗi ne masu kyau, ba irin na da ba yanzu, dan yanzu duk sai su lalace ma, tunda nerori ne yanzu da daloli. Falamma ra'awha, lokacin da suka gani, qalu, suka ce wallahi la nudfinuhu, wallahi ba za mu binne shi ba abadan, har abada. Wasalabu, suka tsire shi kawai. Summa rajamuhu bil hijara, sannan suka jefe shi da duwatsu. Summa ja'u bi rajulin akhar, suka je suka lalubo wani malamin daban, fa ja'aluhu bi makani. Ya haka suke, da wani ya mutu za a naɗa wani, ko ba ka ake ba har yanzu?
Sai suka nada wani, suka ce shi zai zauna a wannan masallaci. Kala ya ce ya ƙulu Salmanu, in ji Ibn Abbasin, ya ce Salmanu ya ci gaba da ban labari, ya ce fama ra'aitu rajulan, ban taɓa ganin wani mutum ba, la yusallil kamsa ara annahu afdalu minhu, da yake sallah guda biyar ɗin nan a wuni, face wannan mutumin ya fi shi falala wanda aka kawo. Kuma azhadu fid duniya, wanda ya fi kowa gudun duniya, wala argabu fil akhirah, wala wanda ya fi ƙaunar lahira, wala ad'abu lailan wa naharan minhu, wala wanda ya kifu wajen ibada dare da rana irinsa ban taɓa gani ba. Kaga an dace da mutumin arziki, shi abin da yake so kenan. Shi addini ne kadai a gabansa kawai malam. Shi gangariyan sufi ne, an gane, kawai bauta ya sani. Malam ya ji daɗin wannan bawan Allah. Ya ce fa hababtuhu, sai na so shi hubban so lam uhibbahu man qablahu, ban so wanda ya gabata ba. Fa aqamtu ma'ahu zamanan, haka na zauna tare da shi tsawon lokaci. Sun mahadaratu wafatu, shi ma sai mutuwa ta zo masa. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, ya fulani, ya wani, inni kuntu ma'aka, na kasance tare da kai, wa ahbabtuka hubban, na so ka sanda lam uhibbahu man qabalaka, ban so wanda ya gabace ka ba. Wa qad hadaraka ma tara min amrillah, na ga yanzu alaman mutuwa ta halarce ka. Fa ila man tusibi, wa za ka yi min wasiya in tafi wajensa in ci gaba da mai hidima da bautar Allah? Wa ma ta'amurni, da me za ka umarce ni? Ƙala, sai ya ce, ai bunayya, ya kai ɗana, wallahi na rantse da Allah, ma alamu ahadan al-yawma, a yau dai ban san wani mutum ba, alama kuntu alaihi, yake kan irin addinin da nake kai da kuma tsananin biyayya ga kiristocin madiyan iska ne, an gane, masu biyayya ga Allah iri na din. Laqad halakan nasu, ya ce duk mutane sun halaka, yan iska ne. Wa baddalu, duk sun canza addinin nan na Annabi Isa daga sani. Wa taraku akasara ma kanu alaihi, sun bar mafi yawan abin da addinin Kiristanci, addinin Annabi Isa ya zo da shi. Illa rajulan bil mawsili, sai wani mutum kaɗai a Mausil, sunan gari ne. Wa huwa fulanin, sunan sawa ne. Fa huwa ala ma kuntu alaihi, shi kaɗai yake kan abin da nake kai. Duk garin nan, duk duniya, iya sani na, ban san wani wanda yake bin a Kiristanci 100% ba irinsa. Tafi wajensa. Falhaqa bihi, tafi wajensa. Kale ya ce falan ma mata, lokacin da ya mutu, wa gayyaba, aka binne shi, lahiqitu bi sahibul mawsili, yana tafi sahibul mawsil. Fa qultu lahu, naje na ce da shi, ya fulani, ya wane, inna fulanan, wane dan garin wane, dan gari kaza, ausani, yayi mun wasiya, inda mautihi, yayin mutuwarsa, an alhaqa bika, in tawo wajenka. Wa habarani, ya ban labari, annaka ala amrihi, shi kai kadai ne kake kan lamarinsa a yanzu. Falam yalbas fa qala li, sai ya ce da ni, to aqim indi, zauna waje na din. Fa aqamtu inda hunan, na zauna wajensa. Fa wajadtuhu, sai na same shi, khaira rajulin, shi ma fiyayyen mutum ne, ala amri sahibihi, yana kan irin tsari na addinin abokinsa wanda ya mutun nan. Falam yalbas an mata, shi ma bai daɗe bai mutu. Kasan mutane na garin mutuwa suke da wuri. Falamma hadaratu wafatu, lokacin da mutuwa ta halarce shi, qultu lahu, sai na ce da shi, ya fulani, ya wane, inna fulanan, wane, awsabi ilaika, shi mun musulci dan zo wajenka, wa amarani bil luhuqi bika, ya umarce ni dan zo wajenka, wa qad hadaraka min Allah ma tara, na ga mutuwa kuma za ta halarce ka. Fa ila man tusibi, wa kuma za ka min wasiya dan tafi wajensa? Wa ma ta'muruni, me za ka umarce ni da in yi? Kala ya ce, ai bunayya, ya kai ɗana, wallahi ma alamu rajulan, wallahi ban san wani mutum ba, ala misla ma kunna alaihi, da yake kan abin da muke kai da ni da kai ɗin nan a yanzu, illa rajulan bi Nasibina, sai wani mutum a garin Nasibina, can wajen garin Tabuka ne, wajen ƙasar Rum. A za a ce jinnin Nasibina ba. Ya ce faji ituhu, nan na danna na tafi. Fa abartuhu habari, na bashi labari na, wa ma amarani bihi sahibi, da abin da wannan malamin ya ban umarni da shi. Kala ya ce faqim indi, kai ma zauna waje na din. Fa aqamtu indahu, na zauna a wajensa. Fa wajadtuhu, sai na same shi, ala amri sahibaihi, irin addinin abokan can nasa guda biyu, shi ma yana kan wannan addinin. Fa aqamtu, na zauna, ma'a khairi rajulin, tare da fiyayyen mutum. Fa wallahi, na rantse da Allah, malami sa dan Allah kajin da Allah ke jarrabarsa.
Shi ma bai daɗe ba, an nazala bihi mautu, mutuwa ta diran mar. Falamma hadara, lokacin da ya zo mutuwa, ya zo gargara, qultu lahu, nace da shi, ya fulani, ya wane, inna fulanan, wane, qad ausabi, shi mun wasiya, ila fulanin, summa ausabi fulanun ilaika, fa ila man tusibi? Yanzu za ka yi mun wasiya ne ma da koma wajensa. Wa ma ta'murni, da wa zaka umarce ni, da me zaka umarce ni? Kala ya ce, ai bunayya, ya dana, wallahi ma na alamu ahadan, wallahi ban san wani mutum ba baƙe da ya wanzu ala amrina, akan al'amarin nan namu, amuruka, da zan umarce ka, an tatiyahu, ka je masa, illa rajulan bi Amuriya, sai wani mutum da yake garin Amuriya, ita ma wajen ƙasar Rum din ce. Fa innahu ala misli ma nahnu alaihi, yana kan irin tsarin addinin nan da muke kai. Fa in ahbabta, in ka kana so, fatihi, je ka masa. Qala fa innahu ala amrina, domin yana kan lamarin mu. Qala ya ce, falan ma mata, shi ma da ya mutu, wa gayyaba, aka binne shi, lahikitu bi sahibul Amuriya wa khabartuhu, habari na bashi labari. Fa qala ya ce, aqim indi, zauna waje na. Kaji wajen mutum biyar kenan ko? Biyar kenan malam, fada fada wajen biyar malam yana zuwa wajen su. Fa aqamtu, nan na zauna ma'a rajulin, tare da mutum, ala hadai ashabihi, irin shiriyar abokansa wanda duk suka mutu, wa amrihim, yana kan wannan addinin, yana kan wannan shiriyar. Kala ya ce, to a nan ne wakata sabtu hatta kana li, a nan na ringa neman kuɗi. Da ba inda ya nemi kuɗi banda bautan nan, ba abin da yake. A nan ne na ringa ɗan fita ina neman kuɗi. Hatta kana li baqaratun wa gunematun, har sai na haɗa shanu da dabbobi masu yawa. Kala ya ce, summa nazala bihi amrullah, sai shi malamin Allah ya diran masa. Falamma hadara, lokacin da ya fara gargara, qultu lahu, nace da shi, ya fulani, ya wane, inni kuntu ma fulanin, da ina tare da wane, fa usabi fulanin ila fulanin, wa usabi fulanin ila fulanin, summa usabi fulanin ilaika. Ba ka ba ne? Da ina wajen wane, ya ce in je wajen wane, ya ce in je wajen wane, yanzu dai kuma na tawo wajenka, kai ma ila man tusibi. Malam, shari'a neman ta yake. Dan Allah ku ringa jin kissan nan, ku ringa jin falalan mutumin nan, ku ji falalansa dan Allah. Ya zauna kawai shari'a ta zo masa. Jama'a, shari'a neman ta yake wallahi. Kar ka ɗauka shari'ar nan ma za ta zo. Wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana. Bari mu ji labarin ko zai karasu. Ya ce, kai ma zuwa wa za ka yi min wasiya? Wa ma ta'muruni, wa za ka umarce ni in je wajensa? Kala ya ce, ai bunayya, ya kai ɗana, wallahi ma alamuhu, wallahi ban san wani mutum shirye ba yanzu. Asbaha, da yawa yi gari, alama kunna alai ahadun minan nasi, wani mutum daga cikin mutane da yake kan addinin nan namu gangariya na Kiristanci, Amurka, da zan umarce ka an tatiya ka je masa, ban sani ba. Walakin nahu, sai dai kada azallaka zamanu nabiyin, zamanin wani annabi ya kusa zuwa, ya kusa zuwan maka. Wa huwa mab'usun bidini Ibrahima, za a yi kohi da addinin Annabi Ibrahim, ba da Kiristanci zai zo ba. Ya kharuju bi arad al-arabi, a ƙasar Laraba duk sun karanta a cikin Attaura da Linjila. Shi kuma gangariyan mumini ne, gangariyan Kirista ne, addinin Annabi Isa yake bi gangariya, ba bauta Annabi Isa yake ba. Ka tafi a ƙasar Laraba zai bayyana, kuma muhajiran ila ardin, zai yi hijira wani gari, wata gari, wani gari, baina harrataini, tsakanin harra guda biyu. Harra duwatsu ne ƙanana. Madina tana da harra guda biyu, ɗaya a gabar, ɗaya a yamma. Jeji amma mai duwatsu ƙanana ƙanana baƙaƙe. Wannan jejin da yake da duwatsu ƙanana shi ake ce ma harra da Larabci. Madina tana da harra guda biyu. Gabas jeji ne iya ganinka, amma irin wannan duwatsun ne ƙanana ƙanana baƙaƙe. Haka yamma. A wannan garin ne zai yi hijira. Bainahuma nakhalun, tsakanin wannan harra din akwai dabinai. Dan harra ba dabine, dan wajen ba shuka ko kaɗan. Tana tsakiya kenan, gaba harra, baya harra, tsakiya kuma dabinai ne suka kewaye Madina. Ya ce bihi alamatun, yana da alamomi shi wannan annabin, la ta khafa, ba ta ɓuya alamar. Alama ta farko, ya kula hadiyya, kyauta yake ci. Wala ya kula sadaka, alama ta biyu kenan, baya cin sadaka. Alama ta uku, baina katafayya khatamun nubuwa, a tsakanin kafaɗinsa nan akwai hatimin annabtaka.
Fa in istada'ta, in kaga kana da iko, an talhaqa bi tilkal biladi, ka tafi can garin, fa fa'al. Amma bai zo ba, zai zo, ya kusa zuwa. Ka tafi can garin, Allah zai haɗa ka da shi. Shirya ko? Amma kuna gane karatun ko? Kaga in kana neman shirya zaka samu. Tun ne guji ubansa, ya san majuse ne, kafiri ne, kuma ya san ba zai bashe addinin da Allah ya ce ayi ba. Allah ya ɗiga mai shari'a, ya ga kiristanci a lokacin shine addini gangariya, ya gudu ya tafi bi ya rinka neman alheri. Gashi Allah zai sadar da shi zuwa alherin. Bari mu ji. Kala ya ce sun mamata, shi ma ya mutu. Wa gayyaba, aka binne shi. Fa makastu bi amuriyata, na zauna a Amuriya, masha Allah ana amkusa, Allah ne ya san tsawon shekarun da ya na ɗauka. Ka san fa shi shekara 200 a duniya. Wannan ba wannan da nake baka labari, Salmanu, wurin sun ce hadda 50. Ibn Abdul Barri, an gane, da ya zo da ya ga Alhafizu Ibn Hajarin ya yi littafi mai suna mai Usudul Gaba fi ma'arfatin Sahaba, 04 ne. Ni ya yi bayani ne akan sahabbai, tarihin sahabbai ne, ɗan takaitaccen bayani. Ya bi diddigi kwararo kwararo, an haifuwa ne a shekara ta kaza, a gari kaza, ya mutu a lokaci kaza, sahabi ne na Annabi kaza kaza. To Ibn Abdulbarri, an gane ko, shi ya fara yi. Ibn Abdulbarri shi ya fara yi, shi ya fara yi kai. Ibn Abdulbarri ya zo a bayansa. Da ya zo sai ya ga Alhafiz Ibn Hajar yana kokwantan da aka ce, da ya bi diddigin tarihin Salmanu sai ya ce ya karasa 250. Sai ya ɗan yi maganganu da ya ɗan ga ɗan ja haka yana nuna kokonto. Ibn Abdulbarri da ya zo ya ce na bi diddigi, Alhafiz Ibn Hajar ka daina kokonto, shekararsa 250 a duniya Salman al-Farisi. Mala baka ji ba? To yanzu kai kuwa kana jin farayuwa da guda biyar daga wannan gari, ai ko ne ka san shekarun da ya yi da shi kafin ya mutu? Ko baka ji ba shekarun da ya can garin sa yana bautar wuta ma? Ka ji ba? Ya daɗe, ya ce na zauna tsawon shekaru, sun mamarrabi na farun min kalbin, sai wasu jama'a ‘yan ƙabilar Kalbu, Kalbu ɗin nan Larabawa ne, tujjarun fatake, sai suka zo Amuriya da su, ta hamiluni ila ardil arabi, da Allah na san ku ɗauken dan Allah, tun da ban san ƙasar Larabawa ba, sai a can ƙasar irin Rum, ƙasar irin su Italy ba, su can Sham, a nan ya rayu. Ina son ku ɗauke ni ku kai ni ƙasar Larabawa. Wa udikum baqarati, kaji masu san, kaji mai san alheri, shanun nan nawa gaba ɗaya zan baku. Wa gunaimati hadhihi, da waɗannan tumakan nawa da kuke gani duk zan baku. Malam, neman alheri, alheri neman sa ake ko shari'a neman ta ake? Shi ba ruwansa da wani duniya malam. Ce duk zan baku. Ƙalu, suka ce na'am, za mu kai ka. Fa tuhuma, duk na ba su. Wa hamaluni, suka ɗauko ni, hatta idza qadimu bi Wadil Qura, ya zo maka kwa, suka kawo shi Wadil Qura, kusa da Haibar ce. Haibar tana cikin Madina. Wadil Qura, sai ka shige Wadil Qura zaka je Haibar. Daga Wadil Qura bai fi mil 20 zuwa 30 ba za ka shigo Madina. Ai ya zo ƙasar Larabawa. To da muka zo Wadil Qura, zalamuni, kaje suka zalunce ni. An daɗe duniya malam da azzalimai macuta. Fa ba'uni min rajulin min Yahuda, sai suka tsaida ni a wajen wani Bayahudi, abdan, suka mai da ni bawa, suka ce bawa ne ni, ɗa da ni shekaru, ina cikakken ɗa, amma sai suka ce ni bawa ne, bawa ne. Suka siyo ni, suka sai da ni a wajen wannan bawan, bayan sun karɓe mafa kuɗi, tumakan nan da kome sun. Wa kunti inda haka na zauna a wajensa. Malam, shari'a yake nema shi. Wa ra'aytin nakhala, ya ce na ga dabi ne a wannan garin. Wa rajautu, sai na sa ran an takuna albalad allazi wasafa li sahibi, ita ce garin, dan ya ga dabi ne a garin. Na ce ma Wadul Qura ƙasar kusa da Haibar ce, duk ƙasar Madina ce, duk ƙasar Saudiya ce, duk ƙasar Maka ce. Da Allah ana ganewa. Yace he na rinka sa rai ita ce garin da bawan Allah nan ya siffata mun, ko ba haka ba ne? Walam yahiqli fi nafsi, ya ce wallahi ba wani gari da na ga ya cancanta ba wannan garin ba. Sai ne zama na kawai ana ina sauraron annabin ƙarshen zamani. Fa bainama ana indahu, ya ce ina nan a wannan garin ina zaune, qadima alaihi Ibnu ammin lahu, sai wani dan amminsa ya zo.
Minal madinatin, daga cikin Madina Annabi. Min Bani Quraizata, shi kuma ɗan kabilar Bani Quraiza ne, ba Yahudi ne shi ma. Bani Quraiza da Yahudawa ne, da Bani Quraiza da me da Bani Qainuqa da Bani Naridi duk suna cikin Madina. Unguwa unguwa ne a Madina, kamar yanzu a ce nan Sharaɗa gaba ɗaya, to Bani Quraiza ne, kuma sun zagaye ta barkatanga. An gane? Haka haka suke. Ya zo Wadul Qura, ya ba shi labari. Ana ganewa? Fafata ani minuhu, sai ya siye ni dan wannan ammin. Kaji fa, ku ringa jin inda Allah yake kora shi alheri. Yace sai ya siye ni daga wajen wannan dan ammin, wajen ammin nan nasa din. Fa hata malani ila Madina, sai ya kai ni Madina. Dan Allah ku ringa jin inda Allah yake kora shi zuwa shari'a. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma huwa illa anni ra'aitaha ra'aituha. Yace wallahi malam, kawai ina zuwa Madina he na ga Madina, fa arabtuha bi sifati sahibi, he na gane ta da siffar da dan ya ce baina harrataini. Wadul Qura ai babu harra, ita ko Madina baina harrataini. Ita ina shiga Madina sai na gane ta. Fa aqamtu biha, sai ne zama na a Madina. Wa ba sallahu rasulahu, sai Allah ya aiko annabinsa. Fa aqama bi Makkata, Allah ya zaunar da Annabi Muhammad a Makka. Ma aqama, tsawon shekarun da yayi, gara wajen 40 ko wajen 50 ina Maka. La asma'u lahu bi zikr, ban taba jin labarin Annabi ba. Ma ana fihi, me yasa dalilin ban ji labarin sa ba? Halin da nake ciki min shugulin riqi, na bauta. Da ba a ce ba bawa ba ne shi da ya zo Madina, da tun ya je Maka ai, tunda da kuɗin sa da me zai iya zagayawa. Amma tunda bawa ne, ni ban isan daga daga nan zuwa nan ba. Sun mahajara ila Madinati, sai Annabi ya hijira zuwa Madina. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, inni la fi ra'sa asqin, na saman wani reshe na dabino. A amalu fihi ba'd al-amali, ina yin wani aikace aikace akan reshen, na zabgo dabinon, ko na gyara shi, ko na daure shi, ko na yi makililin, kuna ganewa dai. Wa sayyidi jalisun, shugabana yana zaune. Iza qabala ibnu ammin lahu, sai wani dan amminsa ya gabato, hatta wa qafa alaihi, har sai da ya tsaya a kansa. Fa qala, ya ce fulanu, ya wane, qatalallahu Bani Qailata. Tsinuwa ce ayi, Allah wadaran Bani Qailata. Su ne mai su ne ƴaƴan, su ne Hausu da Khazaraju. Ba an ce babu su sunanta Qailatu ba? Allah wadaran ƴaƴan Qailatu, tunda shi ba Yahude ba ne, an gane? To su kuma Ansaru da Hazaraju, ma'ana Hazaraju da Hausu su ne ake kiransu Ansaru. Wallahi innahum la'ana, ka san labarin nan da nake baka? Allah wadaran su. A yanzu haka na rantse ma da Allah, suna nan la mujtami'una, sun haɗu bi Quba, a Quba, ala rajulin, sun tattara akan wani mutum, qadima alaihim, da ya zo musu min Makata da Maka. Al yawma, a yau, yaz'umuna, suna riyawa, annahu nabiyyun, wai sun ce annabi ne. Suna nan sun dandazo, sun taru, suna nan a Quba. Ka san Quba ya fara jira Annabi kafin ya karasa masallacin Quba, shine a nan aka fara gina shi a unguwar, sunanta daman sunan unguwar Quba. An gane ko? Bai fara ganin ba zuwa cikin gari, mana jin ma ya kai a ƙasa Annabi yake zuwa daga cikin Madina gidansa ke zuwa wajen Quba, a ƙasa ake zuwa. Na ga ma da ka an hau mota shu shu za ga an kawo ka. Mu saboda bayan gari ba ne mu sani, mu ma da ƙasa za mu ringa zuwa. Da Allah yana ganewa ba nisa. Kamar dai da na gaya ma nan Sharaɗar cikin gari, ka ga zuwa ɗan cikin gari na ba yayi tattaki ya zo nan, ka gane? Da ɗin nan ai gonaki ne, daga cikin garin ake zuwa, duk gonakin mutanen cikin gari ne. Ana gane karatun da kyau? Ya ce a'a. Ƙala, in ji Salman al-Farisi, ya ce falan ma sami'tu ha, malam abin da yake nema ya zo ko? Ya ce ina jin wannan batu, akhadhatni al-urawa'u, ya ce he zazzaɓi ya kama ni, sai gumi ya zazzaɓi ya kama ni, hatta zanantu sa askudu ala sayyidi. Ya ce wallahi sai na zaci zan faɗo akan shugabana da yake ƙasar nan a zaune, saboda zazzaɓi da murna, farin ciki da ya kama ni da murna da wani irin zazzaɓi da ya kama ni, sai da ne tunanin zan kifo, na fara karkarwa. Ƙala, ya ce wannan zaltu anin nakhalati, Sai ne gaggawa na sauko daga kan wannan dabiniyar. Faj'altu aqulu li ibn ammihi zalika, na ringa faɗe ga ɗan ammin nan nasa. Kai ma za ta gulu, me kake cewa? Soyayya ko shari'a malam, soyayya. Ma za ta gulu, ma za ta, me kake cewa, me kake cewa? A ƙala kai Allah ya tsine wa Yahudawa. Ya ce fagadiba sayyidi, shugaban nan nawa sai ya fushi, ba Yahudi, ai ba Yahudi ba kyau. Falakamani lakamatan shadidatan, ya kutube ni lakama, lakama kutuba, ya kutube ni kutubo matsananci. Sun makala ya ce malaka wala haza, ina ruwanka da wannan kuma bayanin da ake, wannan zancen da ake, ina ruwanka da shi? Allah, duk duniya ba makiya addinin Allah, ba makiyan annabi irin Yahude. Allah har yau bai ba. Yahudawa mugaye ne mala, suna ƙiyayya ga annabi, suna ƙiyayya ga addini, amma yanzu su ake so, su ake ƙauna. Ya kamata musulmi ya ƙaunaci bai Yahude. Allah ya ruguza su. Wannan rigima da yake a Falasɗina, Allah ya taimaki mu'mine, Allah ya taimaki musulmai, ya rahmaka dan rahmaka ya Allah. Ya ce ya kutube ni kutubo mai tsanani, malaka wala haza, ina ruwanka da wannan hirar da muke? Kala ya ce a gane, ya ce a kabila ala, tafi ka je kai aikinka, a kabila ala amalika, tafi ka je kai aikinka. Kala ya ce kultu, ya nace la sha, ni ma ba wani abu, inna ma aratta an astasabitahu amma qala, kawai ina son in ji ya gaya min gaskiya ne kawai, ya tabbatar min da zancen, amma ni ma ya ba ruwana da zancen, dole ya waske madan sai ya kashe shi. Ya ce kala ya ce wa kada kana indi shay'un, to dama ina da dan wani abu da na tara, kada jama'atuhu, na tara na dabino. Ya ce falamma amsaitu, lokacin da aka yi yammaci na gama aiki na fita, akhadtuhu, sai na ɗebi waɗannan dabinan, summa zahabtu bihi ila rasulillahi, na tafi har wajen annabi, wa huwa bi Quba, yana Quba fa, yana Qubar, ya fita daga Banu Quraiza, ya fita daga cikin Madina, ya tafi Quba. Yace fadakhaltu alaihi, na shiga wajen annabi, fa qultu lahu, nace da shi, innahu qad balagani, ya ce labari ya isa min, annaka rajulun salihun, kai mutumin kirki ne, wa ma aka ashabun, kuma kana da sahabbai, laka ghuraba'un, baki, zu hajatin, mabukata, wa hadha shay'un, wannan wani dan abu ne na tawama da shi, kana indi na sadaka, na sadaka ne na kawo masu. Yake ji alama can ko ba alamomi ko ya tawo da su ba. Fara'aitukum, sai na ga ku ne a haƙƙa bihi, ku kuka fi cancanta da wannan sadakar, min gairukum, fiye da wani ku, tun da ku baƙi ne. Ƙala ya ce faqarrabtuhu ilaihi, na matsar da wannan abin kusa da annabi. Fa qala rasulullah, sai annabi ya faɗa li ashabihi, ga sahabbansa wanda suka taho da wanda suke nan din ma, kulu, ya ce ku ci, annabi baya jin sadaka. Wa amsaka yadahu, sai annabi ya kame hannunsa, falam ya kul, bai ci ba. Qala ya ce fa qultu fi nafsi, sai na faɗa a zuciyata, hadhihi wahidatun, na samu ɗaya yanzu, na samu alama ɗaya ko, dan ya ce baya cin sadaka. Sun man sarabta anu, sai na tafi, sai kuma washe gari, sai wani jigon sai na tafi kawai. Fa jama'atu shay'an, na ƙara tattaro dabinai. Wata hawwala rasulullah, annabi ya juya, ila Madinati, ya zo Madina, ma'ana ya taso daga Quba, tunda wannan a Quba ya ga wannan alama ta farko. Da aka dawo Madina, sannan annabi ya dawo Madina, ya ce sun maji'tuhu bihi, na ƙara zuwa wajen annabi da wannan dabinai. Fa qultu, na ce inni ra'aytuka la ta'kulu sadaqa, na ga kamar baka cin sadaka. Wa hadhihi hadiyatun, wannan hadiya ce, akramtuka biha, da na girmama ka da ita. Shi kuma mutum duk kuɗin sa aka bashi hadiya ya halatta ya karɓa. Ne yanzu mai kuɗi zan ka je wajensa, ba za ka ce ranka ne daga wannan sadaka ba ce, zai ci? Ai ya ci mutuncin ka, ya ce kaga alamar ni talaka ne. Sarkin Kano in ka je za ka ce wannan ya rasu mai ranka daɗe sadaka ce, ai ce ake ranka daɗe wannan kyauta ce na kawo, wata yar hadiya, haka ake yi. An gane ko? Sai ya karɓa. Ya ce na karrama ka da ita ne. Ƙala ya ce fa akala rasulullahi minha, sai annabi ya ci. Wa amara ashabahu, kuma ya umarci sahabbansa, fa akalu ma'ahu, suka ci tare da shi. Ka ji ba, ka san ni ne zan ci a wannan kuma hadiyar ta wace ko haka muke yi mu makale ko kaurara za kawo taku, in an kawo sadaka ko ina ci dan Allah. Kana ji annabi baya cin sadaka, amma duk nasa namu ne. Duk Abin da aka na annabi, annabi yana da alheri malam, yana da kyauta. Ku yi kwaikwayon annabi, baya boyewa. Shi isa da mai littafin can da nake baku labari da ake ce ma almabahis al-asaliya, a waƙe bayanin sufanci irin na da da na zamanin sama. Ina fata an gane. Yace iza arabta kaifa kana lahalu, yayin da na siffata ma sufayen da, yanzu kuma da sufayen zamaninmu, za a fa shekara 400 da yin wannan littafin yanzu. Sai ce to za ka ga sufayen da, an gane, idan za su yi zikiri ba sa gayya, idan za a ci abinci ne suke gayya al'umma. Ɗabi'o'i ne da su irin na annabi. A ciki ya kawo, ya ce duk sufin da ɗabi'arsa ɗaya da annabi. Annabi ka taɓa ganin ya ci hadiya shi kadai? Sai yake bismillah a ce alheri ne da su, kyauta ne da su. Sai ya ce amma ka kalli sufayen yanzu, ba fa ni ne yanzu nake ma magana ba fa, a zamanin a littafin ka karanta Mabahisul Asaliya, ya ce da alheri duk ba su da alheri, marowata ne na ƙarshe, kifaye ne, hadidiya kawai suka iya. Ɗabi'a ta annabi kurin ɗaukai ƙwaya don Allah jama'a, shi nasa ɗaukowa yake bayar, an gane, wanda kuma naku ne ba zai ci bai ban muku, tunda naku shine na sadaka. Ya ce ƙala, ya ce faƙultu fi nafsi, sai na faɗa a raina na ce hata ni isnatani, na samu nawa? Na samu biyu. Ƙala ya ce summa me? Summa jitu Rasulallah. A ƙara ɗaukar kwanaki ba ake nufi. Sai na je wa annabi, wa huwa bi baqi il gharqadi, yana makabartar Baqi il Gharqadi, makabarta ce tana nan tsakaninta da gidan annabi ba nisa dama. Kana fitowa daga Babul Baqi zaka hango ta ma, tunda yanzu sun faɗaɗa ma masallacin, harama katangar masallacin daga gabas da nan ta iyaka. Ya ce ƙala, ya ce wa ƙada tabi a janazatan, annabi ya raka wata jana'iza ne min ashabihi, daga sahabbansa, alaihi shamalatani lahu, annabi ya yafa a baya, an gane, kamar ka ce ainihin wato izari, ya yafa a baya guda biyu, ɗaya ya yafa, ɗaya ya ɗaura. Wa huwa jalisun, yana zaune, fi ashabihi, a cikin sahabbansa. Fa sallamta alaihi, ina son ya ga alama ta nawa? Ta uku ko? Yace sai ne masallama, ne masallama yana zaune. Sun mastadartu anzuru ila zahrihi, sai na zagaya bayansa ko zan ga hatimin nan. Hal aral hatama, shin zan ga hatimin nan allazi wasafa li sahibi, da malami na ya siffata mun shi? Falan ma ra'ani rasulullah, annabi yana gani na, shi kuma tunan man wahayi, istadbartuhu, ya ga na bu bayansa, na koma bayansa, Arafa, sai annabi ya fahimci anni astasbitu fi shay'in, ina bincike ne, ina son in tabbatar da wani abu ne wasu fali da aka siffata min. Allah ya sanar da annabi. Kala ya ce fa alƙari da uhu an zaharihi, kawai sai annabi ya watsar da, ya wurgar da mayafin ma. Ga gane, Allah ya sanar da annabi kawai, ya ce da ya ga fuskanci to an sanar da shi kawai ya yi me sai ya idan ba saki mayafin ba, ba zai taba gani ba. Na sa mayafi na lulluɓe bayana, kawai sai annabi ya wurgar da shi ya faɗi. Fa nazartu ila al-khatami, sai na kalli wannan khatimin, fa arabtuhu, a nan na gane na san annabi ne. Fa akababtu alaihi, a nan na kifu kawai na faɗi gaban annabi. Uqabbiluhu, ina sumbantar annabi, wa baki, ina kuka. Allah ya hada shi da alheri, ya hada shi da wanda bai taba ganin irinsa ba a duniya, bai taba ganin mai biyayya ga Allah ba, bai taba ganin ba ya yabo waɗancan mutane ba wajen guda huɗu, wani mutumin kirki ne. Allah ya hada shi da wanda bai taba ganin mutumin kirki irinsa ba, sai da na Rasulallah. Malam, ashe shirya neman ta ake jama'a. Kuna gane karatun? Fa qala li rasulillah, da ya ga na kifa a bayansa ina ta kuka, sai annabi ya ce tahawwal, jiyo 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 nan. Fa tahawwaltu, na jiyo. Fa qasasta alayya hadisi, a nan fa na bashi labari na, kama haddastuka ya bana Abbas, kamar yadda na baka labarin nan ya dan Abbas. Labari ya kare. Kala ya ce fa ajaba Rasulallah an yi suma zalika sahabuhu. Ya ce labarin nan ya burge sahabbai, ya burge annabi. Annabi ya so a ce sahabbansa ma sun ji labarin nan. Sun mashagala Salmanar riƙu, sannan bautan nan ta ci gaba da shagaltar da Salmanu, ya zo ya bi annabi 100%. Dole ya ci gaba da bauta. An gane, dan ya musulunta ba za a ce kuma shikenan ya inti ba. Hatta fatahu ma rasulillahi Badarun wa Uhud, Yana tare da wancan mugun, bai je yaƙin Badar ba, ba je da shi ba, bai je yaƙin Uhud ba, duk ba je da shi ba, yana can yana ta bauta. Sun maƙala li Rasulillah, sannan annabi ya ce da ni, katib ya Salmanu, ya Salmanu, ka je ka nemi fansa mana, ka je ka nemi fansa wajen ubangidanka. Fakatabtu sahibi, na je na nemi fansa wajen ubangidana, ala salasi mi'ati nakhlatin uhuyiha lahu bil faqiri. La ilaha illallah. Kaji ba zai je makadada, kadada ta dabino 300, sai ya je ya daddasa mar a gona dabino 300. Wa bi 40 uqiyatan, ya ji yarjejeniyar da suka kenan, sai ya dasa mar dabinai 300 a gonarsa. Sannan kuma sai ya ba da ukiya 40, ukiya ta zinare, awo ne, na fata an gane. Na jin kowace ukiya tana yin ko nawa ne ne, ko wajen 500 take, tana wajen dirhami nake jin 500. 40 sai ya bayar, sannan zai fanshi kansa, ya zama da. Faƙalar Rasulullahi ila sahabihi, sai annabi ya gawa sahabbansa ya ce, a ino akhakum, ku taimaka dan uwanku yadda zai fanshi kansa, ba ya da kuɗin da zai. Fa'anuni bin naqali, suka ringa taimaka min da wannan kadadar ta dabino. Ar-rajulu bi salasina hudiyatan, sai wani mutum ya kawo min 30, ita ce ainihin wannan, an gane, bishiyar da za a je a dasa. War rajulu bi 20, wani ya kawo min 20. War rajulu bi kamsa asharata, wani ya kawo min 15. War rajulu bi 20, wani ya kawo min 10. A kai, ya'ani ar-rajulu da bi qadar ma indahu, kowa ya ringa kawo min gwargwadon abin da Allah ya ma arziki. Hatta ta ma'alli salasa mi'atin, an gane, wudiyatin, hasira na hada ita wannan kadadar ta wacce zan je in shishuka guda 300, sai na hada su. Fa qala li Rasulillah, sai annabi ya ce da ni, izhab ya Salman fa faqir laha, ya Salman, ka je kai ramukan, ka je ka yi ramukan, amma kaka dasa ko ɗaya. Fa iza faragata, idan ka gama da ainihin ramukan nan, fa'atini akuna ana adauha bi yadayya, ni zan je in dasa da hannuna 300 nan ba. Kawai kai dai ka je ka yi ramukan, dan na zo ringa ɗauka ina dasawa. Ƙala ya ce faffakartu laha, na je ne mata ramukan. Wa ana ni a sahabi, sahabbai ne, sahabbai abokai, sahabban annabi su suka taimaka min, zai iya shi ma shi kaɗai ramun. Fa iza hatta iza faragatu minha, yayin da na gama, ji'tuhu, na zo na gaya wa annabi, fa akhbartuhu, fa kharaja Rasulullahi mai ilaiha, sai annabi ya fita tare da ni zuwa wannan gonar. Faj'alna nuqarribu lahu alwadiyya, mu dai kawai abin da muka yi, mu muke zuwa mu ɗauko tushiyar nan, wannan kadadar ta dabino, mu kawo ta ga annabi. Wa yadahu Rasulullah, sai annabi biyadihi sai ya dasa. Wa wallazi nafsi Salman biyadihi, Salman al-Farisi ya ce na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, shine Allah, ma matan minha wadiyatun wahidatun, babu wani da shaida annabi ya ƙwaya ɗaya da ta mutu. Dan daman ya ce da sharaɗi duk sai sun tashi, ba a dasa mara ba, ba su tashi ba, saboda a dasa akan dasa 300, ƙarƙari 100 su tsira, 50 su tsira. Annabi ya dasa su mutu? Annabi mai albarka, hannunsa mai albarka, ba ya ce kada ya dasa ba shi? Ce wallahi ba ɗaya, duk sai da suka tsoro. Shi kuma ya ce sharadi sai ya ga duk sun tashi, kowace tana fafal fafal ta da su, sannan ya intu. Wallahi malam haka aka yi, duk ta da su. Ya ce fa'addaitin nakhala, a nan na gama ko dan na ba da dabinai, wa baqiya alayya malu, ya zama sai dukiya kuma uke 40 din can. Fa utiya Rasulillahi bi misli baydati dajajati, sai aka kawo wa annabi kwatankwacin kwai, kwatankwacin kwai min zahabin na zinare, min ba'dil maghazi, a wani nau'i na yaƙoƙi, a wani ba'dhi na yaƙoƙi, irin aka zo da ganima, dan curi haka, zinare ne, an gane ko, dan curi haka malam, kamar kwai fa, an gane da kyau ko. Fa qala, sai ya ce, ma fa'ala al-farisiyul mukatabu, wai mutumin Farisan nan wanda aka tsara mafansa, Wai ya gama biyan nan ne? Me yake ciki ne? Malam, kaji annabi malam sallallahu alaihi wasallam. Kale ya ce fadu'itu lahu, fadu'itu lahu, sai aka kira ni, kaje aka ce a kira wa faris. Sai aka fa kale ya ce khudh hadhihi, karɓi wannan ukiyar, karɓi wannan zinara, fa addi biha ma alayka ya Salmanu, je ka biya abin da yake binka na mukataban nan. Ba an gama da dabine ba yanzu sai kuɗi. Fa qultu, sai na ce wa aina taqwa hadhihi ya rasulullahi mimma alayya? Ya annabin Allah, wannan me zai biya? La ilaha illallah. Ya rasulullahi, wannan me zai biya akan abin da ukiya ba? Na ga mu kowace ukiya tana wajen 500 ne, ukiya 40, wannan me za ta yi? Ƙala ya ce khudha, kai dai karɓi, kai annabin Allah, fa inna Allah sayu'addi biha anka, Allah zai biya ma wannan, ita za ta biya ma duk abin da yake kanka na nauyi. Ƙala ya ce fa akhadtuha, na karɓa, fa wazantu lahum minha, na je na ringa auna musu. Awo ne don su awo ake, kowace ukiya da awanta, na ringa ɗiba ina aunawa, ana ɗiba ana aunawa. Ya ce kai, wallazi nafsu Salman biyadihi, shi ma ya yi mamaki. Ya ce kai kai, na rantse da wanda ruhin lumfashin Salmani yake hannunsa, 40 uqiyatan ɗin nan, uqiya 40 ɗin nan, fa awfaituhum haqqahum, sai da na ba su haƙƙinsu da ita, wa ataqatu, na intu, fa shahidtu ma rasulillahi al khandaqa, sannan na samu dama muka halarci yaƙin Handaka da shi akai. Shi ya ba da shawara a yi gwalolo. Aka ce wannan da kafuran Maka suka zo yadda suka ce wannan shawarar ba ta Larabawa ba ce, ba su santa ba wallahi. Dan da aka zo za a yi yaƙin aka rasa yadda za a yi, an ji an ce wajen mutum 30,000, su kuma ba su kai 1000 ba. Duk duniyar musulmai a lokacin ba su kai karkarin su 1000. Da suka taho ma 300 ma zarewa suka yi, munafukai ne suka koma, 700 ne suka taho yaƙin. Sai annabi ya ce to mu ga tsarin da muke a garin mu, an fi ƙarfin mu, gwalolo muke yi, hanyar da muka tabbatar za a shigo. Shi ya ba da wannan shawara, shine da shi aka halarci yaƙin Handaku. Ya ce sun malam ya futuni ma'ahu mashadun, ba wani yaƙi da ya taɓa tsere min tare da annabi. Badar da Oda yana bawa, sai sa bai je ba yi da iko. Tsarin bauta kuma dole sai ka yantu uban gidanka, sai abin da ya ce, ballantana ba Yahude zai ba shi dama ne. To sai da ya yantu tukun, yanzu ya yantu. Da Allah wannan bai shi Salmanu falala ba? Shekara 250 kana rayu, kana fafutuka, kana neman alheri, Allah ya ma gamu dakatar, ka dace da alheri, ka haɗu da annabi, ka haɗu da annabi. Annabi ne yake ce mai ibn al-islami, ka dace da haɗuwar annabi. Malam shirya neman ta yake yaku bayan Allah. An gane ba mu taɓa karanta labari nake jin mai tsawon wannan ba a littafin nan ko ba na jin mun taɓa karantawa. Eh, to Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka sa mana albarka. Abin da makaranta, Allah ya sa mana albarka. Wannan shi yake nuna mana malam, in ka so shirya a zuciyarka, Allah zai ganar da kai, sai kuma ka rinka neman ta. Don Allah da Allah zai datar da kai. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ko a da sanda muka yi bidiyoyin mu, sanda muka yi maulidi, ka je ka tambaya, da gaske na rinka yi wallahi, da gaske muka yi shi, ba mu yi shi da amaja ba, ba mu yi shi da wasa ba, ba mu yi shi da san rai ba wallahi. An gane shi ne ya ga Ubangiji ya shiryantar da mu, muka daina kuma aka markaɗe mana ladan. Allah malam, tunda da gaske muka yi malam, ba wai iri irin na yan yanzu ne kawai, yan sharholiya, wanda yanzu wani malami ma na ji ana cewa limamin Goron Dutsen can sai da ya ce Allah ya tsine masu wannan maulidin. Ba tsari ne na maulidin annabi ba wallahi, ba san irin wannan tsarin ba. Dole a gaya wa jama'a ba irinsa ba ne. Irin na daɗin da kuke ma Allah bai san da shi ba, bai ce a yi ba. Ballantana wannan tsari na zamanin yanzu na ya ɗan kwanan nan wanda 'yan shiya ne suka koya muku kuke yi. A gaya muku ba haramun ne, ku daina ku ringa ikirari da soyayyar annabi. Ranar kiyama Allah zai gaya muku ya ce soyayya ta ta kai haka? In soyayya ta ce da ka bi umarni na, an gane, kuma da ka hana daga abin da na hane ka, ni na hane ka ga barin yin wannan. Amma sai a kafa hujja, me ya ja muke yi? Soyayya, ƙaunar annabi. Allah, mutum ya kirkiro iskanci ya rinka yi, amma kuma da an magana ka ce wai ƙaunar annabi ce ta sa ni in yi wannan. Allah, ka taɓa jin an yi irin wannan bid'a ma tun da kake a duniya? Ka saba wa Allah ka ce wai ƙaunar annabi? Ku kwaikwayi Yahudawa, ku ringa aikin da Yahudawa ma ba su yi ba. Ko Kiristocin ba mu taɓa jin sun yi kek ato ba a haihuwar Annabi Isa ranar Kiristancinsa, su yanka su ce "Happy birthday Jesus, happy birthday Jesus." Dan Allah, dan Allah, kun taɓa kalla, kun taɓa ji?
Amma zuwa ringa wani happy birthday, mauludi annabi, habadan Allah, habadan Allah mana, habadan Allah. Ku yi mai tsafta mana irin na da da ake yi, ku tsarkake zuciyarku. Ban taɓa maulidi na zage wani ba, ba mu taɓa maulidi mun yi wa wani ƙazafi ba, mun ci mutuncin wani. Sirfan tarihin annaba ake yi. Ka je ka tambayi tarihi na, na rantsa da Allah, sirfan tarihin annaba za a yi malam, kwana ake muna yi malam. Yanzu ku zauna ku ta zage-zage, kuna kafirta al'umma, kwana kuna cin mutuncin bayin Allah, kuna ƙazafi da sharri, sannan ku ce wai ƙaunar annabi ce ta tara ku. Allah ka shirintar da su, Allah ka shirintar da su, Allah ka tsare mu, Allah ka tabbatar da mu kan biyayya gare ka, Allah ka tabbatar da mu kan biyayya gare ka, Allah ka tabbatar da mu akan biyayya ga annabinka, da ƙaunar annabinka, da biyayya ga annabinka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.